أخبر سبحانه أنه عالم بما يقول أعداؤه، وذلك يتضمن مجازاته لهم بقولهم إذ لم يخف عليه، وهو سبحانه يذكر علمه وقدرته لتحقيق الجزاء. ثم أخبر أنه ليس بمسلط عليه ولا قهار، ولم يبعث ليجبرهم على الإسلام ويكرههم عليه، وأمره أن يذكر بكلامه من يخاف وعيده، وهو الذي ينتفع بالتذكير. وأما من لا يؤمن بلقائه ولا يخاف وعيده ولا يرجو ثوابه فلا ينتفع بالتذكير.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بايعك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a da ke nan cikin jami'ar BUK ta Kano, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 24 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam 1444, wanda ya kuma yi daidai da 15 ga watan biyu miladiya ta 2023. A wannan majalisi da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Alfawa'id, wallafar al-Imam al-Allama al-Hafiz Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullah ta'ala. Wannan shine darasinmu na 20 a cikin wannan littafi. Kafin mu shiga karatu akwai sanarwa. Kamar yadda dukkaninmu nan mun san abin da ya faru a ƙasashen Turkiya da kuma Siriya na girgizar ƙasa mai tsanani da aka samu a waccan Litinin da ta gabata, kuma abin ya jawo sanadiyar wato rasa rayuka masu yawan gaske. Zuwa yanzu ana maganar sama da mutum 41,000 da sun mutu, banda waɗanda suka ji rauni dubunnai, sannan banda gidajen da suka rushe masu ɗimbin yawa. A yanzu haka akwai gidajen da ake kiyastawa sun kai sama da 50,000 wanda akwai yiwuwar su masu faɗi. A halin da ake ciki damun ba za su zaunu ba, saboda a kowane lokaci za su iya faɗuwa ƙasa. Haka duk wanda suke ciki ba su an fitar da su, sama da gida 50,000. Da kun san gidaje a can wanda za ka same shi hawa 14, 15, 17, kuma kowane gini guda cikinsa gidaje ne ba gida ɗaya ba. Saboda ka iyalai ne daban-daban suke zaune a ciki, apartment ne daban-daban. Saboda ka kaddara adadin jama'ar da za su rasa matsuguni a cikin wannan yanayi. Saboda haka al'amarin yana ƙara tsananta ƙwarai da gaske. Saboda haka suka yi shelar ƙasashen musulmi na duniya kowa ya taimaka da abin da zai iya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana gaya mana cewa matsalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathal jasad alwahid idha ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahri wal humma. Nabi ya kwatanta mu'minai wajen tausayin junansu da jin kan junansu da san junansu kamar gangar jiki guda ɗaya. Yayin da gaba ɗaya ta kamu da rashin lafiya, duk sauran gangar jiki sai ta ɗumame da rashin lafiya da rashin bacci da zazzaɓi. Saboda haka mu ma a nan ƙasar a sarkin musulmi wanda shi ne yake jagorancin a Supreme Council for Islamic Affairs na nan Najeriya sun fitar da sanarwa cewa musulmi su ba da abin da Allah subhanahu wata'ala ya hore Musu domin a tallafa ma waɗannan 'yan uwa namu da suke cikin wannan hali na ƙaƙanikayi. Marayu ga sunan da dama, tsofaffi, wasu sun rasa iyayensu, sun rasa masu ɗaukar nauyinsu, mata sun zo, ana buƙatar abubuwan da za su taimaka musu domin su rage raɗaɗin abubuwan da abin da suke ciki. So a wannan sanarwa da aka fitar, an fitar da abubuwan da su ake matsanancin buƙatar su. Kamar munan ƙasar, abin da muke ganin mutum yake ganin zai iya taimakawa, to cikin waɗannan abubuwa guda shida da suka ambata, sai mutum ya taimaka da abin da Allah ya hore masa. Akwai tantina, irin tantinan nan da ake kafa su domin ba da kariya daga sanyi. Sannan akwai irin abin nan, na'urar ɗumama wuri, heaters da ake ciki amfani da gas, da wannan gurin ba maganar lantarki, da za ta yi amfani da gas. Akwai barguna na rufa, sannan kuma akwai irin shimfiɗar kwanciya ta tafi da gidanka ɗin nan, za ka ganta tare da abin rufa, za a iya naɗe ta, za a iya ɗaukar ta a tafi a matsa da ita duk inda ake so. Ana buƙatar su. Ana buƙatar akwai banɗakuna da wuraren wanka su ma na tafi da gidanka, to ana buƙatar irin wannan, sanar da generators na tayar da hasken wuta da sauransu. Waɗannan abubuwa, idan mutum ya ga zai taimaka da wani ɓangare da cikin waɗannan abubuwa, to nan BUK center ce a Kano da za a karɓi wannan taimako. Wanda duk yake da abin da zai taimaka sai kawo nan BUK. Akwai Center for Islamic Civilization and Interfaith Dialogue, CICID. Nan ne zai je ya kai, zai samu waɗanda za su karɓa su kuma rubuta duk abubuwan da ya kawo. Kuma shi ma ana buƙatar ya yi list abin da ya bayar. Akwai abin nan, akwai email da suka bayar wanda zai tura list ɗin abin da ya kawo mana nan. Mu ma kuma za mu yi namu, za mu aje namu record ɗin saboda su san taimakon da aka bayar. Akwai account da aka bayar na ainihin sanya kuɗi, shi ma ga wanda yake so zai iya turawa ta account ɗin. Account guda biyu ne, akwai wanda za a iya sa dala a ciki, akwai kuma wanda za a iya sa naira. Kuma dukkan account ɗin suna ɗauke da sunan Turkish Embassy, ofishin jakadancin Turkiya ɗin. Account namba ta farko 5072131687, Zenith Bank. 5072131687. Wani account ne na dollar account ne wanda zai sa dala ta America. Wanda kuma zai sa naira, to shi ma Turkish Embassy ɗin su ne, shi ne account name ɗin. Sannan zai ga nambar account ɗin 12281600057, 12281600057, shi ma Zenith Bank. Sannan duk wanda ya sanya wani abu, to shi ma kamar yadda muka faɗa a can, abin da ya shafi kayayyaki, shi ma zai sanya tela ɗin abin da ya aika, ya sanya account ɗin, ya tura receipt ɗin na transaction ɗin, zai tura a wannan email da yake a rubuce a cikin sanarwar. Mun saki sanarwar a cikin shafinmu na Facebook, kuma za mu ci gaba da yaɗa ta. Za a iya samun shi wannan email ɗin. Akai ina gaba sai mun karanta shi a nan ba ko? Email ɗin yana nan a cikin, aka shiga shafina na Facebook, Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, za a ga sanarwar tana nan, za a ga email ɗin. So da Allah jama'a, sai a yi ƙoƙari mu yi abin da duk za mu iya yi na mu ga mun ba da taimako. Wannan ya zama mana tawassuli, Ubangiji subhanahu wataala mu ma ya kare mu daga irin waɗannan musibu, ya kare ƙasarmu, ya kare sauran musulmi a ko'ina suke.
Akwai mutane da ban faɗa ba wanda idan an je center ɗin a tambaye su, ya kamata mu ambace su. Saboda in ka kai kayan da za ka kai, janareton da za ka kai, ko tantuna ko barguna, ba ma san tsofaffi, a kai sababbi saboda issue na lafiya. Kada mutum ya ɗauko tsohon bargon sai ce zai kai kawo ƙasa da ƙasa, ka ɗauki tsohon bargo, kuɗin kashe ɗaukan sama ai sai a sayi wani a can. Saboda haka a sayi sababbi. Kuma kun san da issue ɗin na kiwon lafiya, in aka ce za a yi ta karɓar tsofaffi ba a san wanda za a jajibo ba. Saboda haka a yi ƙoƙari a sayi sababbi masu kyau. Lekta, ko za a tuna mun sunayen Abdul Muhsin ko waɗanda za su karɓa idan aka je CCT nan, Center for Islamic Civilization, waɗanda su karɓa, akwai shi Professor Usman Ali Dutsen ma da shine Deputy Director na center, akwai Abdul Muhsin Nuhu, akwai kuma na Yaya Awwal, akwai kuma Abdul Wasi Salahuddin, sannan akwai Dr. Nura Ibrahim, shi kuma a nan masallaci na nan BUK. Saboda haka duk wanda ya kawo abin taimakonsa sai ya nemi ɗaya daga cikin waɗannan mutane, sai ya danka abin a hannunsu, su kuma za su yi rijistar abin da ya kawo su aji. Mala yake cewa thumma akhbara subhanahu annahu alimun bima yaqulu a'da'uhu, wa dhalika yatadammanu mujazatahu lahum biqawlihim إذ لم يخف عليه، وهو سبحانه يذكر علمه وقدرته لتحقيق الجزاء. Sannan mala ya ce summa akhbara subhanahu, sannan Allah subhanahu wataala ya ba da labarin annahu alimun bima yaqulu a'da'uhu, yana sane da abin da makiyansa suke faɗa. Ce nahnu a'lamu bima yaqulun, ce muna sane da abin da suke faɗa na ƙarere da suke yi da yarfa da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kage iri-iri da sifofi miyagu da suke danganta shi da su. Allah ce duk yana sane da wannan. Wannan faɗa ta Ubangiji nahnu a'lam bima yaqulun razanarwa ce da tsoratarwa cewa duk abin da suke yi Ubangiji subhanahu wataala yana sane, kuma zai musu sakayya gwargwadon abin da suke yi. Aka ce Allah yana sane da abu kaza da mutum yake yi, wannan yana nuna maka cewa abin nan fa ba zai tafi a haka ba, Ubangiji sai ya yi sakayya akan wannan. Shi yasa ya ce wa zalika yatadammanu mujazatahu, wannan ya ƙunshi cewa Ubangiji subhanahu wataala zai yi sakamako, mujazatahu lahum, zai musu sakamako bi qaulihim, da maganganun da suke yi, iz lam yakhfa alaihi, saboda wannan maganganun da suke yi ba su ɓoyi ga Allah ba subhanahu wata'ala, yana sane da su. Wa huwa subhanahu yadhkuru ilmahu wa qudratahu li tahqiq al-jaza. Wato wannan yana baka ka'ida ce duk inda kaga Allah subhanahu wata'ala yana maganar cewa ya san kaza, ya san kaza, nan ya dan ya nuna maka tabbacin cewa akwai sakayya, cewa abin da kake yi in Allah ce ya san kana yi, yana nuna cewa to ka kuka da kanka idan ka san abin da kake ba mai kyau ba ne, domin sakamako ba zai zama mai kyau ba. Shine ma'anar ba da labarin nahnu a'lamu bima yaqulun. Sannan thumma akhbara annahu laysa bimusallatin alaihim. Sannan Allah subhanahu wataala ya ba da labarin cewa shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba wanda aka dora shi akan su na ya tilasta su ba ne. Allah bai dora Annabi sallallahu alaihi wasallam akan kafirai cewa sai ya tilasta su sun karɓi musulunci, wala qaharin lahu, wala qaharin, ko ya nuna musu ƙarfi akan su yarda da abin da ya zo da shi ko ta halin kaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance a haka ba. Shine wa ma anta alaihim bijabbar, baka zanto mai tilasta su ba. Saboda ka Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da aka aiko shi shine ya gargaɗi, ya sanar da abin da ya zo da shi daga Allah subhanahu wataala, ya karanta ayoyin Allah waɗanda suke ɗauke da gargaɗi da waɗanda suke ɗauke da bushara. Ya rage wa mutum ya yarda ko kar ya yarda, ya bi shi ko kar ya bi shi, ya yi imani ko kar ya yi imani. Man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur.
Wanda ya ga dama ya imani, wanda ya dama ya kafirce. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya nuna wa ɗan adam da ya hanya ga ta nan miƙaƙƙiya totar, imma shakiran, ko da ya gode wa Allah subhanahu wataala ya karɓa abinda aka zo masa da shi na gaskiya ya aiki da shi, wa imma kafuran, ko kuma ya butulce ya kafirce. Ila iyaka da ya san cewa duk hanyar da ya ɗauka to akwai sakamakon da zai biyo baya. Idan ya ɗau hanya mai kyau ya ga kyakkyawan sakamako, in ya ɗau mummunar hanya ya ga mummunan sakamako. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai zamo mai tilastawa bayan Allah cewa dole sai sun yi imani da Allah ba. Abin da yake kansa kamar da ce in alaika illa albalagh, abin da yake kanka shine kawai ka isar. Za ce laisa alaika hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Laisa alaika hudahum, shiryar da su bai zama tilas a kanka ba. Wato Allah subhanahu wataala bai ɗora wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa sai ya cusa musu shiriya a zuciya ba. Wannan aikin Allah ne, walakin Allah yahdi man yasha. Allah shi yake wannan, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Baka shiryar da wanda kake so ko wanda ka so, Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama. Allah ce afa anta tukrihu an-nas hatta yakunu mu'minin, yanzu ka tilasta wa mutane ne har sai sun zanto mu'minai. Ce inna ma anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir, kai mai wa'azi ne kawai amma ba mai tilastawa ba. Saboda haka anan akwai razanarwa ga su kafirai da suke faɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma akwai lallashi ga shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kwantar masa da hankali kada ya damu da rashin shiriyar wasu daga cikin mutanensa ko waɗanda yake fatan ya ga sun shirya, musamman manya-manyan shugabannin Qurayshawa a lokacin da yake ganin da za su shirya to da za su taimaka da yawa mutane su shirya. Haka yana cikin damuwa. To Allah yake kwantar masa da hankali cewa kada ya damu, shi ba wanda za a tambaye shi bane akan cewa mai hanawa da imani, mai hanawa da imani, ba za a tambaye shi akan wannan ba. Tambayar da za a yi masa shine ya isar da saƙo, to kuma ya isar da wannan saƙon, ya je kunnen su sun ji. Saboda haka shi Ubangiji subhanahu wata'ala wannan aikin ya bashi kuma ya isar. To kaga wannan akwai kwantarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam hankali da lallashin su cewa ma anta alaihim bijabbar. Sannan lace fa zakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Kayi wa'azi ko kayi gargaɗi, abin ka tunatarwa da alqur'ani ga wanda yake tsoron narkona, yake tsoron azabata, in ji Allah. Shine yace ثم أخبر أنه ليس بمسلط عليهم ولا قهار ولم يبعث ليجبرهم على الإسلام. بأيكو شدن يتيل الساسو سيسن مسلم تبا ويكرههم عليه يمتع مسو سيسن يددش. وأمره أن يذكر بكلامه من يخاف وعيده. Allah ya umarce shi cewa ya yi wa'azi da maganar Allah ga wanda yake tsoron narkon Ubangiji subhanahu wata'ala. Fa huwa alladhi yantafi'u bitadhkiri, wannan da yake tsoron narkon Ubangiji shine zai amfana da wa'azin da ake masa. Wa amma man la yu'minu bi liqa'ihi wa la yakhafu wa'idahu wa la yarju thawabahu fala yantafi'u bitadhkiri. Amma wanda bai yi imani da haɗuwa da Ubangiji subhanahu wata'ala ba, bai yarda da ranar lahira ba, sannan kuma baya jin tsoron narko da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi alkawarinsa ga waɗanda suka ƙi bin Allah, wala yarju thawabahu, baya fatan samun lada daga Ubangiji subhanahu wata'ala, to wannan fala yantafi'u bit-tazkiri, baya amfanuwa da wa'azi. Saboda haka anan Allah subhanahu wata'ala ya rufe surar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da Alqur'ani, ya wa'azi da shi. Alqur'ani yana kunshe da wa'azi, saboda haka ya karantar da shi. Qad ja'akum min Allah ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun liqaumin lil mu'minin. Allah subhanahu wata'ala yace ya ku mutane, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, wa'azi ya zo muku daga ubangijinku, wa shifaa'un lima fi sudur, da kuma waraka game da abin da yake cikin zukata, wa hudan, da kuma shiriya, wa rahmatun lil mu'minin, Da kuma rahama ga muminai. Saboda haka Alƙur'ani kunshe yake da wa'azi, kuma babu waɗanda suke amfanuwa da waɗannan wa'azi sai wanda suka yarda da abin da Alƙur'ani ya zo da shi, suka ji tsoron Allah subhanahu wata'ala duk da ba sa ganin shi. Innama tunziru man ittaba'a dhikra wa khashiya ar-rahmana bil ghaibi fabashshirhu bi maghfiratin wa ajrin karim. Allah ce kawai kana gargaɗin wanda yake jin, man ittaba'a dhikra, wanda ya bi wannan wa'azin shine Alqur'ani, wa khashiya ar-rahmana bil ghaibi, kuma ya ji tsoron wato Allah subhanahu wata'ala duk da baya ganin sa. Allah ce fa bashirhu bi maghfiratin wa ajrin karim, kai musu albishir da wata gafara da kuma wani lada na karamci. Saboda wanda yake jin tsoron ranar gobe kiyama, yake jin tsoron abin da Allah subhanahu wataala ya tanadar wa masu saba masa, shine in an masa wa'azi yake ɗauka. Innama anta munziru man yakhshaha, ce kai mai gargaɗin wanda yake jin tsoron ranar kiyama ne. Shi yasa Ibn al-Qayyim a cikin Madarijus Salikin, mujalladi na farko, 100 shafi 164 zuwa 165, yake magana akan wannan gaba ta cewa mutumin da yake tsoron Allah ko yake tsoron gamuwa da Allah, wannan shine yake amfana da wa'azin da ake yi. Amma wanda tsoron Allah babu shi a zuciyarsa, babu tsoron Allah a zuciyarsa, babu ranar lahira a tunaninsa, to wannan duk yadda za a masa wa'azi, kowace aya za a karanta masa, ba za ta yi masa tasiri ba. Ana yi kamar ba a yi. Saboda haka jigon samun sa'ada, wato jigon samun arziki na duniya da lahira, shine tsoron Allah a zuciya. Tun ya zanto yana da tsoron Allah, to wannan jigo ne da a kansa ne zai samu sa'ada duniya da lahira. Ibn al-Qayyim yana cewa, yake cewa inna madara sa'ada wa qutb rahaha ala at-tasdiq bil wa'id. Yake cewa abinda yake shine jigo na samun sa'ada, wanda shine samun arzikin duniya da lahira yake kai komo a kansa, shine yadda da cewa akwai narko ga duk wanda ya saba wa Allah. Fa idza ta'attala min qalbihi at-tasdiq bil wa'id kharaba kharaban la yurja ma'ahu falahun albatta. Yayin da ya zama tsoron ranar lahira ko tsoron narko daga azabar Allah ya zama babu shi a cikin zuciya, to shikenan mutum ya rushe rushe wanda ba zai taɓa farfadowa ba, kuma ba zai taɓa rabauta ba har abada. Wallahu ta'ala akhbara annahu innama tanfa'u al-ayat wan nuzur liman saddaqa bil wa'id. Allah ya bada labarin cewa ayoyin Allah da gargaɗin da za a yi wa mutum zai amfane shi ne idan ya yarda da narkon Ubangiji, wa khafa azabal akhirah, ya ji tsoron azabar lahira. Ce fa haula'il maqsuduna bil inzar, waɗannan su ne in ana gargaɗi to su ake nufi, don su zai amfana. Wal muntafi'una bil ayati duna man adahu, su kaɗai ne za su amfanu da ayoyin Allah amma ban da wasu wanda ba su ba. Allah ke cewa inna fi zalika la aya liman khafa azab al-akhirah. A cikin waɗannan abubuwa da Allah ya ambata na ayoyinsa na kissoshin annabawa, akwai aya amma ga wanda ya ji tsoron azabar lahira. Ce inna ma anta munziru man yakhshaha, kai mai gargaɗin, kai kawai mai gargaɗin wanda yake tsoron ranar lahira ne. Allah ce fa zakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ambaci cewa ahlan najati fi dunya wal akhirah humul musaddiquna bil wa'id. Masu kuɓuta a duniya da lahira su ne waɗanda suka yarda cewa akwai narko, akwai azaba ga waɗanda suka saba wa Allah. Allah ke cewa wala nuskinannakum al-ard min ba'dihim dhalika liman khafa maqami wa khafa wa'id. Wala nuskinannakum al-ard min ba'dihim, za mu zaunar da ku a ƙasa bayan mun halaka su, amma zalika liman khafa maqami wa khafa wa'id. Wannan kuwa zai faru ne ga waɗanda suka ji tsoron tsayuwa gaba gare ni ranar gobe kiyama, suka ji tsoron narkona. Mala yake cewa wa qad khussa man yakhafu al-wa'id bil inzar.
Li'annahu huwa al-muntafi'u bihi. An keɓe wanda yake jin tsoron narko da cewa shi, wato an keɓe shi da gargaɗi dan shi ne yake amfana da wannan gargaɗin, kamar inda Allah ce wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kai wa'azi, lalle wa'azi yana amfanar da mu'minai. Amma wanda baya jin tsoron narko, fa innahu la yanfa'u bit tadhkiri li'annahu ghayru musaddiqin bi wuqu'ihi. Amma wanda baya jin tsoron narkon Allah subhanahu wataala, baya jin tsoron azabar Allah, to wanda ba zai amfani da wa'azi ba, ba zai amfana da wa'azi ba, domin bai yarda cewa abin da ake gaya masa zai faru ba. To nan in ka kula, Ubangiji subhanahu wata'ala ya buɗe surar da ambatan Alƙur'ani, qaf wal Qur'anil majid. Sannan ya rufe surar da ambatan Alƙur'ani, fa zakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id. Saboda haka farkon da ƙarshen sai su zanto sun dace da juna, wanda yake nuna maka hikimar da take cikin Alƙur'ani. Ubangiji ya buɗe, wato ya rufe surar da abin da ya buɗe ta da shi, ya rufe surar da abin da ya buɗe ta da ambatansa. To wannan shine ƙarshen fa'ida ta farko daga wannan littafi. Ba haka za mu shiga fa'ida ta biyu. Faddal.
فائدة: قول النبي صلى الله عليه وآله وسلم لعمر: وما يدريك أن الله اطلع على أهل بدر فقال: اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم. أشكل على كثير من الناس معناها، فإن ظاهره إباحة كل الأعمال لهم وتخييرهم فيها فيما شاءوا منها، وذلك ممتنع. وقال طائفة منهم ابن الجوزي: ليس المراد من قوله اعمل الاستقبال، وإنما هو الماضي، وتقديره أي عمل كان لكم فقد غفرته. قال: ويدل على ذلك شيئان: أحدهما أنه لو كان للمستقبل كان جوابه قوله: سأغفر لكم. والثاني أنه كان يكون إطلاق الذنوب ولا وجه لذلك.
Ya isa ka. Malam ya ce fa'ida ta biyu. Qaulun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam li Umar, fadar annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce wa Umar, wa ma yudrika, me ya sanar da kai, ko me zai sanar da kai, anna Allah tala ala ahli badrin, Allah ya yi tsinkaye ga mutanen Badar, faƙala sai ya ce, i'malu ma shi'tum, ku aikata abin da kuka ga dama, faqad ghafartu lakum, haƙiƙa na gafarta muku. Yace to wannan magana qaulun nabiyyi li Umar ashkala ala kathirin minan nas ma'anahu. Ma'anar wannan magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Umar ta rikitar da mutane da dama, wato ma'anarta ta rikitar da mutane da dama. Fa inna zahirahu, zahirin maganar, ibahatu kulli al'amali lahum, an halatta musu kowane aiki su je su yi, wa takhiruhum fi ma sha'u minha, su zaɓi abin da suka ga dama, an ba su su zaɓi abin da suka ga dama daga cikin ayyuka su aikata. Wato kamar Ubangiji subhanahu wataala ya ba su damar cewa duk wani aikin da suke so su je su yi an gafarta musu. A nan zaɓin ya rage nasu, mai kyau za su yi, mara kyau za su yi, koma mai za su yi, kawai an gafarta musu. Ba da cewa zalika mumtani, wannan kuma ba zai yiwu ba a shari'a. Ce Allah ya halatta maka haram, ya halatta maka kafirci, ya halatta maka munafici, ya halatta maka zalunci, ya halatta maka cuta, babu wannan a shari'a. To shi yasa wannan hadisi sai ya rikice, wato sai ya rikita ma'anarsa, sai ta rikita jama'a da dama ko malamai da dama, aka shiga laliban menene ake nufi da wannan maganar. Kafin mu shiga karanta bayanan da Ibn al-Qayyim ya kawo, yana da kyau mu san hadisin. Shi wani hadisi hadisin Sayyidina Ali ne. Imam al-Bukhari ya kashi a wurare daban-daban, ya kashi a cikin Kitabul Jihad wa Siyar, ya kawo shi a cikin Kitabul Maghazi, ya kawo shi a cikin Kitabul Tafsir, tafsir Suratul Mumtahina, ya kawo shi a cikin Kitabul Istizan, Ya kasa cikin Kitabul Qitalul Murtaddin wal Muta'awwilin, duk ya kawo shi a wurare daban-daban a cikin littafinsa. Imam Muslim ya ruwaito shi, haka nan Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisin, haka nan abin nan Tirmidhi ya ruwaito shi, haka nan Imam Ahmad ya ruwaito shi, da malamai daban-daban sun ruwaito shi. Nasa'i da Ibn Majah ba su ruwaito shi ba. Hadisin Sayyidina Ali shi ya ruwaito shi, shi ya ba da kissarsa. Za mu ji kissar, mu ji dalilin faɗawa Sayyidina Umar wannan maganar. Za mu karanta shi da lafuzzansa daban-daban da suka zo, kamar yadda Sheikh Nasiruddin Al-Albani a cikin Muktasar Sahih Bukhari ya tattara alfas ɗin guri guda. Haka za mu yi amfani da yadda shi Sheikh Nasiruddin Albani ya tattara lafuzzan, saboda akwai wani abu ya zo a nan ruwayar bai zo a nan ba. Ya kawo shi a cikin Kitabul Jihad wasiyar, babu fadli man shahida Badran, falalar wanda ya halarci yaƙin Badar. Ya rawaito shi da isnadin sa daga Abi Abdurrahman As-Sulami. Abu Abdurrahman As-Sulami shine Abdullah ibn Habib As-Sulami, ɗaya daga cikin almajiran wa tabi'i ne, ɗaya daga cikin almajiran Sayyidina Usman. Kamar yadda ya zo a cikin wata ruwaya, kana Usmaniyan, wato ɗan goyon bayan Sayyidina Usman ne. Duk inda aka zauna yana fifita Sayyidina Usman akan Sayyidina Ali. Qala li Hibban ibn Atiya, sai ya ce ma wani abokin tattaunawa sa, ana ce da shi Hibban ibn Atiya, shi ma as-Sulami ne, duka yan kabila ɗaya ne. Wa kana alawiyan, shi kuma wani ɗan gani kashenin Sayyidina Ali ne. Saboda wannan yana goyon bayan fifita Sayyidina Usman akan Sayyidina Ali, wannan kuma yana fifita Sayyidina Ali akan Sayyidina Usman. Wannan mas'alar dama mas'ala ce da aka samu saɓani a cikin magabata tsakanin Usman da Ali, wane ne yafi wani? Ahlus sunna suna ce Abubakar, Umar, sai Usman. To Abubakar, Umar wannan babu saɓani a tsakanin ahlus sunna, Abubakar shine farko, Umar shine na biyu. To tsakanin Usman da Ali wane ne yafi? To akwai dan takaddama, duk da cewa majority ahlus sunna suna cewa tartibin su yadda yake a khilafa haka tartibin su yake a falala, yadda Allah ya tsara shugabancin su ya zama daga Abubakar sai Umar sai Usman sannan Ali, to haka tartibin su kuma yake a falalarsu. Saboda wanda ya fi falala tsakanin Usman da Ali shine Usman radiyallahu ta'ala anhu. To amma dai saɓani ne wanda ba shi da tsanani, tunda mai fifita Sayyidina Usman ba wai yana kushe Ali ba ne, haka nan mai kushe Sayyidina Ali ba yana fifita Sayyidina ba yana kushe Sayyidina Usman ba ne. To sai yake cewa inni la a'lamu, in ji shi Abu Abdurrahman as-Sulami, inni la a'lamu ma alladhi jarra'a sahibaka ala ad-dima. Na san abin da ya sa ma, wato da ya sa wa mutumin ka, yana nufin Sayyidina Ali, ya sa masa wato yarda ya zubar da jini kai tsaye, kansa tsaye, ba tare da yana jin tsoro ba. Shine jara'a, kai abu kai tsaye ba tare da kana tsoron komai ba. Sayyidina Ali ya yi faɗa da waɗanda suka saba masa a lokacinsa, ya yi faɗa da waqa'atul Jamal ɓangaren Sayyidatuna na Aisha radiyallahu anha tare da Talha ibn Ubaidillah da kuma Zubair ibn al-Awwam, sannan kuma ya faɗa da Muawiya radiyallahu ta'ala anhum jami'an. To sai yake cewa na san abin da ya sa shi baya damuwa a yi faɗan a zubar da jinin. Samaituhu yaqulu, na ji shi Sayyidina Ali yana cewa ba'athani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ana wa Aba Marsad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura ni da Abu Marsad, shine Abu Marsad al-Ghanawi, wal Miqdad, da Miqdad ibn al-Aswad ko al-Miqdad ibn Amr, wa Zubair, da Zubair ibn al-Awwam, wa kulluna faris, kowanne yana kan abin hawansa. Qala intaliqu hatta ta'tu rawdata khakh, wa fi riwayati hajin, amma rawdata khakh shine daidai. Ku je har sai kun zo wani guri da ake kiran shi rawdatu khakh. Wani wuri ne tsakanin Makka da Madina, tsakaninsa da Madina mil 12. Yace ku je wannan gurin, fa inna biha imra'atan, a wata ruwaya fa inna biha dha'inatan min al-mushrikina, akwai wata mace akan tana kan abin hawanta cikin haudajinta, cikin darbukarta.
Ɗaya ce daga cikin mushrikai, ma'aha kitabun min Hatib ibn Abi Balta'a ila al-mushrikin, tare da ita akwai wata wasiƙa wanda Hatib ibn Abi Balta'a ya rubuta mushrikan Makka, wani saƙo da ya bayar a takarda a kai musu. Fa khudhuhu minhu, ku karɓi wannan saƙon da yake hannunta, wannan takardar ku karɓe ta daga wajensa. Abin da ya faru, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk sanda zai fita yaƙi yakan sanar da, yakan ɓoye inda za a je. Idza arada al-ghazwa warra bi ghayriha, in za a yi gabas sai nuna mutane, sai riƙa nuna musu ne cikin tauriya, yana wasu maganganu masu harshen damu har ka ga fahimci kamar yamma za a yi. In ana yin yamma, in yamma za a yi, sai wasu maganganu ka ɗauka kudu za a yi, saboda kada labarin ya kai wa abokan gaba su yi shiri. Haka sai riƙa ɓoye inda za a ce. To saboda haka sai ya nufi zai je Fathu Makka. Da Fathu Makka sai ya zanto shi Hatib ibn Abi Balta'a ya ji labarin inda za a je kai tsaye. Annabi yana shirya runduna za a je Fathu Makka. To shine sai rubuta takarda. Shi mumini ne, yana cikin mumini, yana cikin sahabbai. Sai rubuta takarda ya ba mu wata mushrika ta zo Madina, wasu bukatu sun kawo ta, ya ba ta, ya ce ta kai ma wasu daga cikin manyan mushrikai, su Abu Jahal, su abin Ikrima ibn Abi Jahal, ba Abu Jahal ba, Ikrima ibn Abi Jahal. Abu Jahal lokacin ya mutu, an kashe shi. Ikrima ɗansa da Safwan ibn Umayya da Suhail ibn Amr akai musu. To shine Allah subhanahu wataala yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi ga abin da ya faru. Shine Annabi ya kira waɗannan sahabban nasa, Sayyidina Ali da kuma Al-Miqdad ibn Amr da kuma Zubair ibn Awwam da kuma Abu Marsad Al-Ghanawi. Ya ce su hau abin hawan su maza su je gu kaza, akwai wata mata tana nan, akwai wasiƙa tare da ita, su karɓo wannan wasiƙa daga wajenta. To shine Sayyidina Ali ke ba da labarin yadda ya faru. Shine ya ce fantalaqna ta'ada bina khailuna, muka kama hanya muna ta wato tsere a tsakanin, muna ta gudu, wato dawakanmu suna ta gudu da mu. Fa adraknaha tasiru ala ba'irin laha, sai muka cin mata tana kan raƙuminta tana tafiya. Haythu qala rasulullah, sai muka cin mata a inda Annabi ya ce za mu same ta, wato a nan Rawdatu Khakh, nan muka same ta. Wa kana, to kaga a nan ba da su saurare ta, Annabi ya ce akwai, ta ce babu. Fa anakhna biha ba'iraha, sai muka dun kusan mata da raƙuminta, da durƙusa wacce suka tsayar da ita. Faltamasna fi rahliha, suka duba sirdin wannan raƙumin ko ta cusa ta ciki, ba su gani ba. Falam nara kitaban, ba mu ga wannan ba. Fa qulna, in ji Sayyidina Ali ce, sai muka ce ma kazaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ba zai taɓa yin ƙarya ba, dole akwai wannan wasiƙa tare da ki. Sai suka ce wallazi yuhlafu bihi la tukhrijanna alkitab aw la nujarradannaki. Sai suka ce mun rantsi da wanda ake rantsuwa da shi, wato Allah, ko dai ki fito da wannan wasiƙar ko mu miki tsirara. Wa fi tariq, a wata hanyar daban, aw la nulqiyanna thiyab, ko mu miki wato tumbur, ko ki fito da wannan wasiƙar. Falamma ra'at aljidda, taga cewa lalle da gaske suke, ahwat ila hujzatiha, sai ta sunkuya ta kama nan abin nan kwankwasanta. Wa hiya muhtajizatun bikisa, ta daura abin nan mayafinta a kwankwasanta. Fa akhrajatu, sai ta fitar da wannan abin daga kwankwaso. A wata ruwayar ta fitar da shi daga kitsanta. To shine malamai suka ce in ma dai kitsan ya zanto tana da gashin da ta yi zuba, ta yi kitso har ya zo kwankwasanta, ko kuma da a kashin ta take daga baya ta mai da shi kwankwasanta, ko daga kwankwaso ta mai da shi gashin kanta. Shikenan suka karɓa, suka rabu da ita, ta tafi, tunda Annabi bai ce su yi mata wani abu ba. Suka iyale ta tafiyarta. Su kuma suka zo Suka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan wasiƙar ba tare da sun buɗa sun ga mai a ciki ba. Fa idza fihi, ana buɗa sai gashi a ciki an ce min Hatib ibn Abi Balta'a, wasiƙa daga Hatib ibn Abi Balta'a ila unasin min al-mushrikin min ahli Makka, zuwa wasu mutane cikin mushrikan mutanen Makka. Saboda ya zo a cikin wasu masadir cewa mutanen da ya rubuta wa wannan abin da ya ce a kai musu akwai Ikrima ɗan Abu Jahal, akwai Safwan ɗan Umayya, akwai kuma Suhail ɗan Amr. Su ne wanda aka ce a kai wa wannan takarda. Yukhbiruhum bi ba'd amri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana gaya musu wani sashen al'amarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a cikin wasu masadir kamar tafsir Muqatil cewa abin da ya rubuta ya gaya musu cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'ti ilaykum bi jayshin kallayl yasiru kasayl, zai zo muku da wata rindina saboda yawanta kamar duhun dare, sannan za ta riƙa gudu kamar wato abin nan ruwan da yake gudana a ƙasa, kamar ruwan da ya balle yake gudu a ƙasa. Ce walau atakum wahdahu lanasarahu Allah wa anjaza wa'dahu wa anjaza lahu wa'dahu, da ko shi kadai zai zo muku sai Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi akan ku kuma ya ba shi nasara. Fanzuru amrakum wassalam, haka ku dubi al'amarinku ku san halin da kuke ciki, wassalam. Shine abin da ya rubuta musu. Wannan ita ce wasiƙar da ya rubuta, yana gaya musu annabi zai zo musu da wata runduna, kuma rundunar da zai zo musu kai ko bai zo da runduna ba, ko shi kaɗai ya zo tilo sai ya yi nasara a kansu, kuma sai Allah ya cika masa alkawarin da ya masa. Don haka su je su yi karatun ta nutsu. Shi dai ya gaya musu wassalamu alaikum. To shine da aka karanta aka ga abin da ya rubuta, Umar yana zaune sai ce ya Rasulullah, qad khana Allah wa rasulahu wal mu'minin, mutumin nan ya ci amanar Allah da manzansa, ya ci amanar mu'minai. Fada'ni fala adriba unuqahu, fada'ni fala adrib unuqahu, zaka ka ƙyale ni ya Rasulullah, ka min izini in sare kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya dubi Hatib sai ya ce ma hamalaka ya Hatib ala ma sana'ta. Hatib, kai kuwa me ya kai ka abin nan da kai, me yasa kai abin nan da kai? To shine sai ya ce da shi wallahi ma bi alla akuna mu'minan billahi wa rasulihi, ba abin da zai hana ni in yi imani da Allah da manzansa, ba abin da zai hana ni yin imani da Allah da manzansa. Wa ma ghayyartu wala baddaltu, ban canza ba, ban kuma musanya ba. Wato yake cewa walar tadattu, ban yi ridda ba. Walam azid fil islam wa mazdattu fil islam illa hubban, ba abin da yake karuwa a zuciyata sai san musulunci. Yace aradtu an takuna li inda alqawmi yadun yadfa'u Allahu biha an ahli wa mali, ina so in yi ma waɗannan mutanen wani ɗan alheri ne ko ya yake, wanda a dalilinsa za su ƙyale min iyalaina da suke can da kuma dukiyata ba za su taɓa musu ba. Ce walaysa ahadun min ashabika illa lahu hunaka min ashiratihi man yadfa'u Allahu bihi an ahlihi wa malihi. Yake cewa duk cikin sahabban nan naka kowane ɗaya daga cikinsu yana da wasu dangi a can kafirai waɗanda su ba su musulunta ba, suna da ƙarfi. Don haka ba a taɓa masa ‘yan uwansa, ba a taɓa masa dukiyarsa, amma shi baƙo ne daga Yaman yake. Shi Hatib ibn Abi Balta'a ƙabilar Muzzah ne, daga Yaman ya fito. Saboda haka shi ba ɗan garin Makka ba ne. Sai yake ganin ya bar ‘yan uwansa da dukiyarsa a can, ya yi hijira, ba shi da wani abin da za a kalla a guji taɓa masa ‘yan uwansa ko dukiyarsa. Amma duk sauran sahabbai akwai ‘yan uwansu da ƙabilunsu suna nan da ƙarfi a Makka, ba wanda ya sai taɓa nasu. Saboda haka bari ya yi musu wani abu wanda a dalilinsa za su ɗaga wa ‘yan uwansa ƙafa. Wannan shine uzurinsa.
Shi yasa yayi abin da yayi. Sannan kuma kamar yadda yake nunawa a wasiƙarsa, ya san faɗa musu ba zai hana Allah ya ba annabi nasara ba, dan sun san annabi zai zo sallallahu alaihi wasallama, ba za su yi nasara a kansa ba, kuma Allah ba zai fasa ba wa manzansa nasara ba. Saboda haka wannan ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, to bari dai dan yi wani abu da zai amfana da shi, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai cutu ba. An fahimta? Wannan ita ce shine uzurin shi Hatib ibn Abi Balta'a. A wata ruwayar ya ce, ya Rasulullah, la ta'jal alayya, kakkai mun garaje ya Rasulullah, inni kuntu ra'an mulsaqan, ni mutum ne wanda nake ba dan ga dan gari ba, wato baƙo zuwa ne cirani, saboda ba dan gari ne ni ba. ولم أكن من أنفسها، إني كنت امرأ ملصقا في قريش ولم أكن من أنفسها، بانا daga cikin Qurayshawa, ni dai kawai na raba da su ne. Wa kana man ma'aka min al-muhajirin lahum qarabatun bi Makkah yahmuna biha ahlihim wa amwalahum. Amma waɗanda ke tare da kai cikin muhajirun suna da ƴan uwa a Makka waɗanda suke tsare musu iyalinsu da dukiyarsu. Fa ahbabtu idh fatani zalika min an-nasab fihim, to sai na so idan ya zanto ba ni da nasaba cikin Qurayshawa, an attakhidha indahum yadan yahmuna biha qarabati, in yi musu wani abin alheri wanda a dalilin ta za su riƙa kare min ƴan uwana, ba za su taba shi ba. Yace wa ma fa'altu kufran wala irtidadan, ban yi wannan da niyyar kafirci ba ko ridda, wala ridan bil kufri ba'da al islam, ban yi wannan da niyyar yarda da kafirci ba bayan musulunci. Da ya ba da wannan uzurin sai manzo Allah ya ce da shi, laqad sadaqakum wala taqulu lahu illa khaira. Ya gaya muku gaskiya, kada ku faɗi wani abu akan sa sai alheri. Nabi ya gaskata shi. Fa'ada Umar, sai Umar ya sake maimaita maganarsa, ya ce innahu qad khana Allah wa rasulahu mutumin nan fa ya ci amanar Allah da manzansa, ya ci amanar muminai. Fada'ani fala udrib unuqahu, aqyali ni kawai in sare masa kansa. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, alaysa min ahli Badr, wai ba yana cikin wanda muka je yaƙin Badar da shi ba? Aka ce eh, yana ciki. Shine Annabi ya ce, wa ma yudrika la Allah ne yakuna tala ala ahli Badr, me zai sanar da kai cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi tsinkaye ga mutanen Badr? Faƙala amalu ma shi'tum, ce ku je ku aikata abin da kuka ga dama, faqad wajabat lakumul janna, aljanna ta wajaba gare ku. A wata ruwaya faqad ghafartu lakum, Allah ce na gafarta muku. Fadama'at aina Umar, sai Umar idanunsa suka cika da hawaye. Wa qala Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa su suka fi sani. To shine Allah ya saukar da fadar Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilayhim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi, har zuwa ƙarshen aya. To kaga a nan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙara tabbatarwa da mu'minai cewa wannan yana cikin mu'minai, ba kafiri ba ne, ba yayi haka dan ya ha'inci Allah da manzansa ba ne. Shi yasa surar sai aka buɗe ta da ya ayyuhal ladina amanu, dan nuna muku cewa mumini ne, wannan abin da yayi bai yi shi ne da niyyar kafirci ba. To wannan ita ce ruwayar da wato shi Ibn al-Qayyim a nan yake mana magana akan ta, cewa wannan magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya a ƙarshe, wa ma yudrika anna Allah tala ala ahli Badr fa qala a'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum, ma'anarsa ta rikitar da mutane da yawa, saboda a ƙa'idar shari'a kowa akwai umarni da hani a kansa, babu wanda aka ba wa damar ya je abin da ya ga dama. In ya ga dama ya yi musulunci, in ya ga dama ya yi kafirci, in ya ga dama ya yi imani, in ya ga dama ya ki imani, in ya ga dama ya yi kirki, in ya ga dama ya ki kirki, ya yi saɓan Allah ko kai ya yi saɓan Allah, ya yi zalunci ko ya adalci, babu wanda aka ba shi wannan damar. Dole kowa yana ƙarƙashin dokar Allah subhanahu wataala. Hatta kan kansu annabawa suna cikin bin abin da Allah, in attabi'u illa ma yuha ilayya. Allah subhanahu wataala ya masa wahayi cewa ya do kaza ya kaza, to banda wannan wahayin baya tsallake shi, baya tsallake shi. Wastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw.
Ka tsaya kyam kamar yadda aka umarce ka, da kai da wanda suka tuba tare da kai. Sahabbai duk su ne farkon wanda suka shiga. Kakku wuce iyaka, kakku wuce inda aka abin nan. Saboda a shari'a ba wanda aka ba shi dama ya je abin da ya ga dama. To amma kuma gashi a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yi tsinkaye ga ahlul Badr, ya ce i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum, ku yi abin da kuka ga dama, na yafe muku. To wannan menene ma'anar wannan hadisin? To shine a nan Ibn al-Qayyim zai kawo maganganu wasu daga cikin malamai kamar Ibn al-Jawzi, sannan kuma ya yi masa raddi cewa yadda ya fahimci hadisin ba haka yake ba. Sai ya kawo fahimtarsa kuma a ƙarƙashin wannan sai ya shimfiɗa mana wata fa'ida wacce za ta ƙari mutum a imaninsa, kamar yadda insha Allah a karatu wannan za su fito za su bayyana. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.